Mutane na bacci, ka tashi ko ki tashi ki sallah ko da raka biyu, wannan yana ɗaga daraja. To idan ya ɗaga ma darajar nan ko zaka daina ganin mugun abu da mugun ji da abin da baka so, ko a kanka ko a cikin iyalanka ko a cikin na kusa da kai. Yana da gayatu ahammiya. A nan na muka karanta wani littafi wata rana, aka ce wani bawan Allah, ana ba da labari, ya ce dalilin da ya sa ya riƙa yin sallar dare baya fasawa, aka ce wani ya ji wani an ce da ya zo kullum yana sallar dare sai haske ya riƙa fita daga gidan shi yana bi sama, mala'iku na ganin hasken nan su riƙa cewa wannan haske daga ina ne? Sai a ce daga gidan bawa na ne, yana sallar dare ne haske ke fitowa daga gidan shi. Ran nan sai ya mutu, sai mala'iku suka daina ganin hasken nan, suka ce ya Allah, hasken nan da muke gani ta nan yana biyowa, muna ganin haske, muna ma wanda yake da wannan abu yana addu'a, muna mai addu'a, mun daina ganin hasken nan. Sai aka ce ya mutu ne. Ke suka yi ta kuma neman mai gafara. Wani bawa ya ce daga da ya ji wannan maganan bai ƙara barin sallar dare ba. Kamar yadda Abdullahi dan Umar yana sallar dare sai ya daina yi, sai ya yi mafarki gashi nan an kama shi, an tafi da shi, an kai shi bakin wuta kamar za a jefa. Sai kuma wani mutum ya taho ya ce a a a, ai haƙuri, Abdullahi dan Umar ne, mutumin kirki ne, ai wannan bai ai mai ayi afuwa, ai Abdullahi dan Umar ne. Sai ya tashi ga mafarkin nan, ya ce kai, mafarkin ne yana da ban tsoro. Sai ya tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya tambayi yar uwarsa Hafsa, iyalin manzon Allah kuma diyar Umar dan Khattab. Ta ce kai, wannan fassarar mafarki naka da ban tsoro, a bari sai annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya zo aka gaya mai ga mafarkin da Abdullahi dan Umar ya yi, sai ya ce Abdullahi dan Umar mutumin kirki ne, sai dai yana sallar dare kuma ya daina.